Bismillahir rahmanir rahim. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة مؤردون. ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون.
To bayan gabatar da bismillahir rahmanir rahim, wannan sabuwar sura ana kiranta Suratul Anbiya, wato surar da ta tattara bayani game da annabawa, mafi yawan annabawa da Allah ya ambata cikin Alkur'ani 25. Wannan sura ko bata ambato su gaba ɗaya, ta ambato da yawa daga cikin su. To bayan gabatar da bismillah, malam ya ce iqtaraba linnasi hisabuhum. Allah ya ce bincike na hisabinsu ya kusanto ma mutane. Mutane sun yi kusa a yi musu binciken aikinsu. Wahum fi gaflatin mu'ridun, amma su suna masu rabkana, wato suna masu kau da kai ga abin da. Wannan aya ɗaya daga cikin ayoyi ne guda uku da suka yi bayanin alamomin tashin alkiyama, da ya kita rabati sa'atu wan shaqqal qamar, da kuma ata amrullahi fala tasta'jiluhu, da kuma iqtaraba linnasi hisabuhum. Waɗannan ayoyi guda uku farko farkon sura duk suna bayani akan cewa tashin alkiyama ya karatu, ya gabato. To ku tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai mutane suna cikin rabkana game da sanin alkiyamat, ma'ana aikin da ya kamata su yi akan ta ba ita suke yi ba. Sai Allah ya ce ma yatihim min zikirin, wani ambato bai zai zo musu ba, min rabbihim, daga ubangijin su, muhdasin, wanda yake sabo, illa stama'uhu wa hum yal'abun, face sun saurari abin, face suna wasa. Idan an zo musu da wani abu wanda yake muhdas, sabon abu ne wanda su gare shi ba su taba gani ne ba, bai taba bayyana gare su ba, sai su ce eh lallai ba za su yarda da wannan ba, face suna tambaya ta isgilanci, suna wasa, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ba da labari. To su waye Allah yake nuhi da wannan aya? Malaman tafsiri sun tattauna abubuwa kamar haka. Na farko, alamar tashin alkiyama ta karato, amma mafi yawan mutane ba su yi tanadi a kanta ba. Kuma yanci mafi yawan mutane, mu karam mu muna ciki. Imamun Nisa'i ya yi ruwaya daga Imamu Ahmad bin Nadir, shi ko ya yi ruwaya daga Hisham ibn Abdulmalik, daga Abu Walid at-Tayalisi, daga Abu Muawiya, daga Amash Suleiman ibn Mihran, daga Abu Salih Samman, daga Abu Sa'id al-Khudri, daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fi gaflatin mu'ridun, mutane suna masu rabkana game da ita lahira, a duniya, suna rabkana game da son duniya. To kalimar suna rabkana game da son duniya, wato biɗar duniya suke yi, amma kuma ba su biɗar lahira cikin ta. Son duniya ya karkata gare su har sun manta da gobensu alkiyama, shine ranar tashin alkiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba duniya nake ji muku tsoro ba, ina ji muku tsoro a shinhiɗa duniya gare ku kamar yadda aka shinhiɗa ta ga wanda suka gabace ku, ku yi matsaitsai a cikin duniyan nan ta halaka ku kamar yadda ta halaka waɗannan da suka gabata. Allah ya kare mu. Abu na biyu, waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya ce wato sun rabkana game da ayoyin Alƙur'ani da kuma tashin alkiyama, su ne waɗannan da aka ce ma wato arna, waɗanda ba mutanen kirki ba, waɗanda ba su tunanin lahira, kamar yadda Imamu Ibn Kathir ya tabbata suwa a cikin tafsirinsa, tafsirin Qur'an al-Azim. Hadisi ya tabbata wato daga Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam, shi ko ya karbo daga Amir ibn Rabi'at al-Ansari, ya ce lokacin da wannan ayat ta sabko, wani mutum cikin Larabawa ya zo wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya yi masa magana, yake cewa inni istad'amtu min Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wadiyan fil arab, wa qad aradtu an aqda'a laka minhu qid'atan takunu laka wa li aqibika min ba'dika. Wannan bako ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah, na so a yanke maka wani yanki na wannan rahi na dukiya, ya zamo kana ma'annabi, kana ko ina kana wawa, ya da kaggada ma kana ɗiba dukiya kana basuwa. To sai Allah madaukakin sarki ya saukar da ayar gada annan lahiyatan qulubuhum.
لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون.
Lahiyatan qulubuhum, zukatansu suna masu shagaltuwa, wato ba su bin abinda Allah madaukakin sarki yake son abi. Wa asarrun najawa alladhina zalam, waɗannan da suka yi zalunci sai suka ɓoye ganawa, wanga ya kira wanga mitin, wanga ya kira wanga mitin, har suna ce hal haza, wannan ba kowa ba ne ai Annabi Muhammadu, illa basharun mislukum, mutum ne irin ku. Suna nihin Annabi sallallahu alaihi wasallama mutum ne irin su. Sai Allah ya ce afata atuna sihira wa antum tubsirun, yanzu kuna zo mai sihiri alhali kuna gani. Bayan sun ce manzon Allah ba kowa ba ne, mutum ne, kuma sai suka jingina manzon Allah dan dabo ne, sihiri yake. Wannan ba abin mamaki ba ne, ko wani ba annabi in Allah ya aiko shi, waɗannan da suke adawa da aiko annabin nan za su samu sunan da za su yi masa. Akwai inda suka ce masa boka, akwai inda suka ce masa dan dabo, gashi kamar irin wannan, akwai inda suka ce masa mahaukaci, kuma sai Allah ya rama masa. A fatatuna sihira, yanzu za ku zo ma dan sihiri, wa antum tubsiruna, kuna gani ne ya zo muku da wani abu wanda zai yi muku kwarce, ya kwashe muku abubuwan da ba ku san da su ba, ya samu muku wani sabon abu. To bayan sun wada wannan, me Allah ya ce musu?
قال ربي يعلم القول في السماء والأرض وهو السميع العليم.
To qala rabbi, sai ubangiji na ya ce, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ubangiji na ya ce ya alamu alqawla fis sama, Allah yana sane da zancen da suke yi waɗanda suke cikin sama, wal ardi, da waɗanda suke cikin ƙasa. Allah yana sane da zancen da suke yi. Wa huwa sami'ul alim, lalle kuma Allah mai ji ne, masani ne, mai ji ne ga maganganun su, kuma masani ne a cikin aikin da suke aikatawa, zai saka musu da wannan aiki a ran tashin alkiyama. Na'am, sai ce mi?
بل قالوا أضغاث أحلام بل افتراه بل هو شاعر فليأتنا بآية كما أرسل الأولون.
To bal qalu, sai suka ci gaba da cewa wato adgasu ahlamin, wannan yayin yayin maholki ne, baliftarahu, kai ba ma yayin maholki ba, annabi shi ya kirkira abin, cewa aiko shi yana ba annabi, a babu wanda ya aiko shi, shi ya kirkira abin. Bal huwa sha'ir, kai annabi dai mawaki ne. Faliyatina bi aya, to in kana so mu imani da kai, ka zo mana da wata mu'jiza, kama ursila al-awwalun, kamar yadda aka aiko mu'jiza ga annabawan da suke na farko. Ai ayin annabawa gabanin ka Allah ya ta ba su mu'jiza, to ka zo mana da mu'jizat. Ma amana qablahum.
ما آمنت قبلهم من قرية أهلكناها أفهم يؤمنون.
To ma amanat qablahum min qaryatin, su waɗancan al'umma ba su yi imani ba gabanin su na wata alƙarya, babu wanda ya imani. Allah ya ce a halaknaha, sai muka halaka su. A fahim yu'minun, shin su waɗannan da suke tare da manzon Allah za su yi imani? Saboda ga al'umma can an kawo musu ai ayoyin, irin mutanen Annabi Salihu an ba su mu'jiza, irin mutanen Annabi Musa an ba su mu'jiza, irin mutanen Annabi Isa an ba su mu'jiza, ba su yi imani ba, suka ƙaryata abin da aka ba annabawan nan, sai Allah ya halaka su. Shin su waɗannan yanzu za su imani ko ba za su imani ba? Na'am.
وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Hadisi ya tabbata a cikin Musnad na Imamu Ahmad bin Hanbal, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, daga Ibn Lahi'a, daga Al-Haris ibn Zaid al-Hadrami, an Ali ibn Rabah al-Lahmi, haddathani man shahida Ubadah ibn Samit yaqul kunna fil masjid wa ma'ana Abu Bakar as-Siddiq radiyallahu anhu. Mun kasance, in ji Ubada bin Samitin, a cikin masallaci, tare da mu akwai Sayyidina Abubakar, Allah shi da shi. Ya qara'u ba'da al-Qur'ani, Abubakar yana karanta muna wasu ayoyi na Al-Qur'ani. Faja'a Abdullahi ibn Ubay bin Salul, akwai wani mutum da ake cewa Abdullahi dan Ubay dan Salul, wato ra'isu munafiqul Madina, shine chairman, shine shugaban munafikai na Madina. Wa ma'ahu namrakatun wa zuraibiyatun fawada, tare da shi akwai wato me yake da suna, wato akwai gatari, akwai hilo wanda yake riƙe da shi da wata sanda.
Wattaka'a, sai dan gincira yana sauraren ayoyin Alkur'ani waɗanda Abubakar yake karantawa. Wa kana sahihan fasihan jadalan. Shi Abdullahi dan Ubay dan Salul mutum ne wanda yake da lahiyayyen jiki, mutum ne wanda yake da fasaha, mutum ne wanda aka ba ilimin jayayya, yana da jayayya sosai, minahiki ne. Faƙala ya Ababakar, sai shi Abdullahi dan Ubay dan Salul sai ya ce ya Abubakar, kullum Muhammad ya atina bi aya, ka gaya ma Muhammad ya zo mana da wata mu'jiza, kama ja al-awwalun, kamar yadda mutanen farko suka zo da mu'jiza. Yanzu sun ya kai ya challenge Annabi sallallahu alaihi wasallam, in dai ba annabi ne to ai annabawan da duk Allah ya aiko sun yi, an ba su wata mu'jiza wanda zai nuna bambancin su da su da ɗaiɗaikun jama'a. To ka gaya ma Annabi Muhammad, kai Abubakar As-Siddiq, ya zo mana da wata mu'jiza kamar yadda mutanen farko suka zo da mu'jiza. Yana faɗin wannan sai ba da misali, ya ce ja'a Musa bil alwah, Annabi Musa ai ya zo da allunonin attaura. Wa ja'a Dawud bil zabur, Annabi Dawud ya zo da zabura. Wa ja'a Salihu bin naqa, Annabi Salihu ya zo da taguwa. Wa ja'a Isa bil injil, Annabi Isa ya zo da injila. Wa bil ma'ida, kuma ya zo da masanan da ake ci makabaki wadda aka aza gaba ga mutane ne. Yana faɗin wannan fa baka Abubakar radiyallahu anhu, sai Abubakar ya aza kuka, Allah shi yadda da shi. Fakaraja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sai ya fito. Faqala Abubakar, sai Abubakar ya ce qumu bina ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nastaghisu bihi min hadha almunafiq. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abubakar ya ce tashi mu yi tsaye mu nemi agajin kariya Allah daga wannan munafiki. Ya zo da wata magana wadda idan ba a yi ma bayanin ta ba tana ya jaye ɗaiɗaikun jama'a su bi shi. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce fa innahu la yuqamu li, inna ma yuqamu lillahi azza wajalla. Ba a neman agaji gare ni, ana neman agaji ga Allah maɗaukaki mabuwayi. Fa qulna ya Rasulullah, sai muka ce ya manzo Allah, inna laqina min hadha almunafiq, mun hadu da wanga munafiki. Fa qala, sai ce inna Jibril, lalle Jibril, qala li, ya ce mini ukhruji, fita, fa akhbara bi ni'amillahi allati an'ama biha alayka. Jibrilu ai ya zo ya faɗa min duk abin da ya gaya maka Abubakar, don haka fita ka yi bayanin ni'imar da Allah ya akan ka. To ga sunan manzon Allah zai faɗi. Wa fadilatihi allati fuddilat biha, da falala waɗanda Allah ya fifita su akan ka. Fa basharani, kai mini bushara, anni istu ila al-ahmar wal aswad, cewa ka wada ma al'umma an aiko manzon Allah ga jajjayen mutane da baƙaƙe. Al-aswad wal ahmar, da baƙaƙe da jajjaye. Wato ma'ana manzon Allah an aiko shi cikin Larabawa kaf, sannan aiko shi cikin Turawa kaf, sannan aiko shi gaba ɗaya duk duniya. Ka gaya ma wannan minahiki. Wa amarani an anzira aljinna, sannan cikin mu'jizan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya umurce ni in yi gargaɗi ga aljannu, su ma aljannu in yi musu wa'azi. Wata rana manzon Allah ma ya ce ya taba tsaye da sahabbai ya ce su jira, sai manzon Allah ya gangara cikin wani kwazazzabo bayan magariba, bai dawo sai da aka yi sallar asuba. To bayan an yi sallar asuba sai su Abubakar su haga ya kamata su shiga wannan kwazazzabo su bincika, ba su sani ba ya Annabi Muhammad yake. Kafin su shiga sai dai Abu Hurairah da sauran sahabbai suka ce ya ce muna mujira, don haka mujira har ya taho. Suna cikin wannan muhawara sai ga manzo sallallahu alaihi wasallam ya fito cikin su. Suka ce ya Rasulullah, ai mu har mun ji tsoro, mun hirgita. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce eh, shugaban aljannu na duniya gaba ɗaya shi ya zo wajena, ya gayyace ni gari nai akan in zo gari ne in yi musu wa'azi da su da yara ne. To suna na teniwa wa'azi, sai ce sai na ba su sallah can ne bayan sallar isha'i, ni sallar asuba shine sani dawo. Kaga manzo sallallahu alaihi wasallam kenan, wato sako ne ya shahi mutane, ya shahi me, ya shahi aljannu gaba ɗaya. Na'am. Wa amarani an anzira aljinna, ya umurce ni in yi gargaɗi ga aljannu. Wa atani kitabahu wa ana ummi, sannan Qur'ani ne ya zo mini ni ina ba ummi, wato wanda bai yi karatu bai yi rubutu amma ya haikuwa karatu. Wa gafara zambi ma ta kaddama wa ma ta akar, kuma Ubangiji ya gafarta zunubaina, abin da ni gabatar da kuma abin da kuma ni jinkirta. Wa zakara ismi fil azan, sannan ya sanya sunana cikin kiran sallah, in aka kira Allah sai an kira ni. Wa amadani bil mala'ika wa atani nasar, ya karfa da ni da mala'iku sannan ya bani nasara. Wa ja'ala ru'uba amami, ya sanya kafirai suna hirgita gaba gare ni, suna tsoro na. Wato kahin Annabi sallallahu alaihi wasallam a ganai, Allah ya sanya ma kafirai ru'uba da tashin hankali da hirgita kahin manzo sallallahu alaihi wasallam ya bayyana. Wa atani al-kautsar, sannan Allah ya bani al-kautsar, wani tafki ne wanda wato wanda duk ya sha shi baya kishirwa har abada. Sannan waja'ala haudi min a'zami al-hiyad yawm al-qiyamah, sannan ya sanya tafki na shine mafi girman tafkukuka a ranar tashin alkiyama. Wa wa'adani al-maqam al-mahmuda, kuma yayi mini alkawali a wani matsayi Abin godiya. Wannan su muhdiuna muqniuna ru'usi, mutane suna cikin hirgita, suna masu wato sunkuya kawunan su. Wato amma daidai wani lokaci ni ina cikin al'umma waɗanda suke zaɓaɓɓu. Waja'alani fi awwali zumratin takhruju minan nas, ya sanya ni farkon jama'a waɗanda za su fita a cikin mutane. Wa adkhala fi shafa'ati 70,000 min ummati aljanna bighairi hisab. Sannan cikin ceton Allah ya sanya ceto na, zan ceci mutum 70,000 cikin al'ummata za su shiga aljanna babu hisabi. To wannan abubuwa manzon sa sama yayi ta wadi, yayi ta wadi cewa kowane ba annabi za a aiko shi kaza, za a aiko shi kaza, amma shi annabi sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya aiko shi ga duk duniya gaba ɗaya. To sai Allah ya ce wa ma arsalna qablaka, ba mu taba aikawa ba gabaninka, illa rijalan, face mazaje. Kowane ba annabi in za a aiko shi, to za a aiko annabi namiji, ba a aiko annabi mace, babu ba annaba mace. Shi ne sama manzo sa sama da mutanen Kisra suka ba da jagorancin shugabancin ƙasa ga mace. Sai aka zo aka gaya mu annabi sallallahu alaihi wasallam, aka ce shugaban ƙasa ta Kisra mace ce. Sai manzo Allah ya ce lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'a, har abada mutane ba za su ci riba ba idan suka ba da jagorancin su ga mace. Duk inda an ka samu mace ce a shugaba, mace ce ita ce a gwamna, mace ce ita ce shugaban ƙasa, ita ce minista, ita ce sanata, ita ce kaza, to wannan al'umma ba su samun nasara har abada, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa ma arsalna qablaka, ba mu taba aikawa gabaninka ba, illa rijalan, face mazaje, nuhi ilaihim, kuma muna wahayi zuwa gare su. Fasalu ahla dhikri, ku tambayi ma'abuta ilimi, in kuntum la ta'lamun, idan kun kasance ba ku da ilimi. Wannan aya ɗaya daga cikin ayoyi ne wanda babu wani abu a duniya wanda Allah bai kawo cikin Alkur'ani ba. An ce Imamu Shafi'i, Muhammad bin Idris Yaqubu Shafi'i, wani mutum ya zo wajensa yana kamar muƙabala da shi. Ya ce kai Imamu Shafi'i, ka ce komi na Allah ya kawo cikin Alkur'ani. Sai ce eh, lalle babu abin da Allah bai kawo cikin Allah ya ce ma farradna fil kitabi min shay'in. Sai ce to don Allah ina son yanzu ga wannan hulawa, hulawa ga da ake yin burodi da ita, don Allah ina son yanzu ka yi muna bayani wanga buhu, buhu nawa ya kai cikin buhu, busan da nawa aka yi na burodi. Amma mu Shafi ya ce ah, don na ce ma babu abin da ba kawo cikin Qur'ani ba, za ka kawo mini hulawa ka ce eh ma bayanin busan ne ko nawa? To ta so mu tai. Sai ɗauko ya saman abin hawa, ba tsaya ko ina ba sai gidan manaja na burodi. Yana zuwa sai ya ce mai manajar Allah, buhun hulawan ga busan da nawa ya kai? Sai ce to lalle yana busan da kaza, in an ka sa mai kaza, an ka sa mai kaza, in ba sa kaza ba busan da kaza. Sai ce to kaji mai hula mai manajan burodi ya ba mu amsa. Sai ce to ai ni aya nake so. Sai ce ai Allah ce ya fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, ko tambayi manajan burodi don shi ahla dhikri nan ce an ka ko tambayi masu ilimi masana in kun zamo ku ba ku da sani. Don haka shi yanzu nan shi an masani game da wannan. Allah ya ce in tamba kuma na kawo ma aya. Wannan Imamu Shafi'i da yawa yana istinbadiyan abubuwa da yawa kamar yadda malamai suke waɗi cikin littafin sa ar-risala ko kuma al'ummu. Allah ya samu dace. Wa ma ja'alnahum
وما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام وما كانوا خالدين.
Allah ya ce wa ma ja'alnahum jasadan, ba mu sanya su su zamo jikukuna ba, la yaquluna da'ama, waɗanda ba su cin abinci. Su annabawa ba mutane na waɗanda Allah ya aiko wato kamar ya zamo Allah ya ɗauke mutum abinci kamar yadda aka ɗauke mala'iku. Sannan wa ma kanu khalidin, kuma ba su zamo dawwammamu ba. Duk annabin da Allah ya aiko in ya ƙare adadin shekaru na zai rasu. Babu wani ba annabi wanda Allah ya sanya shi mutum kuma mai jiki wanda bai cin abinci. Don haka ga annabi ya ci abinci ka ce la hadda annabi na cin abinci. Kakka ga ya ce kasuwa ka ce a'a, to annabawa kuma na zuwa kasuwa. Kaka kuma ya zamo ya rasu, an zo an yi mai sallah an turbuɗe shi, ka ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya rasu, a'a, to ya za a yi ba annabi ya rasu? Wannan wuta ce. Allah ya ce ba mu taɓa sanya su su dawwama ba, ba mu sanya ko wani ba annabi ba in ya taho a duniya bai mutuwa. A'a, wannan doka ce ta Allah, kullu nafsin za'iqatul maut. Summa sadaqnahum alwa'da.
ثم صدقناهم الوعد فأنجيناهم ومن نشاء وأهلكنا المسرفين. لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون.
Summa sadaqnahum alwa'da, sa'an nan muka gasganta musu alƙawali, alƙawalin da muka yi da su na cewa za mu halakar da azzalumai. Allah ya cika wannan alƙawali, ya gasganta shi.
Fa anjaynahum, Allah ce sai muka tsirar da su annabawa, wa man nasha'u, da duk wanda muka so cikin wannan suka goya musu baya cikin mu'minai, wa ahlakana almusrifin, Allah ce muka halaka masu banna, masu karyatar da annabawa. Kenan kun ga ko yanzu mu ma idan muka bi hanyar waɗancan da suka bi, abin da ya shahi su shahi. Allah ya wa annabawa alkawali cewa lalle duk inda azzalumi yake, to ba annabin nan sai ya ga ƙarshe ne. Sa'annan kuma Allah ya cika wannan alkawali. Sannan duk masu ɓanna, masu karyatar da annabawa, Allah madaukakin sarki ce muka halaka su, su kuma annabawan da magoya bayan su muka tsirar da su. Laqad anzalna ilaykum, Allah ce haƙiƙa mun sabkasuwa zuwa gare ku kitaban, littafi, fihi dhikrukum, cikin littafin nan akwai ambatonku. Afala ta'qilun, misa ba ku hankalta game da littafin nan da Allah madaukakin sarki ya sabkan ma, wato ya sabkan suwa zuwa gare ku? Malamai sun yi maganganu guda biyu. Wasu sun ce zikirukum nan, Abdullahi dan Abbas yake cewa sharafikum. Allah ya sabkar da littafi, cikinsa akwai ɗaukaka kuku al'umma musulmi. Imamu Mujahidi ya ce a'a, lalle Allah ya sabkar da littafi, fihi zikirukum ana nufin fihi hadithikum, cikin littafin nan akwai labarin ku, akwai labarin ku al'umma, akwai labarin al'umma da ta gabace ku. Hassan bin Hassan Albasari, malamin tafsir, ya ce a fihi zikirukum ana nufin fihi dinukum, a cikin littafin nan akwai labarin ambaton addinin ku, abin da ya kamata ku yi da abin da bai kamata ku yi ba. Afala taqilun, me yasa ba ku hankalta da Alqur'ani mai girma? Sai Allah ya ce min
وكم قصمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا آخرين.
Wa kam qasamna min qaryatin, da yawa muka halaka alƙarya, kanat zalima, alƙarya nan ta kasance azzalima. An yi al'umma da yawa nan suka wa Allah ta'addanci, Allah ce da yawa muka halaka su. Wa ansha'ana ba'daha qauman akharin, muka kaka wata jama'a ta daban bayan waccan al'umma. In muka halaka al'umma, sai mu yi wata al'umma. Yanzu yan ka baka asami an ce ka kawo adadin alƙaryar da aka yi da adadin jama'ar da Allah ya halaka, baka iyawa. Allah ya ce to da yawa alƙarya wadda ta yi laihi sai mu kare ta, mu halaka ta, shine qasamna. Allah ce kuma sai mu zo da wata alƙarya daban waɗanda kuma zamuwa su kuma hukunci idan suka saba muna. Na'am.
فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون. لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون.
Falamma ahassu, lokacin da suka cinkaye ba asaran azaban mu, izahum min hayar qudun, sai ga su gaba ɗaya suna sa gudu akan wannan azaba, kada azaba ta shahe su. Allah ya ce la tarkudu, kada ku sheka, warji'u ila ma utriftum fihi, ku dawo zuwa ga ni'imar da muka yi zuwa gare ku, wa masakinakum, da gidaddajin ku da ku hagina, la'allakum tus'alun, ko cewa za a tambayi ku akan aikin da kuka aikata. Wannan aya guda biyu din da mun karanta, da wagga ta farko falamma ahasu ba asana da la tarkudu, duk ma'anar su guda. Wato in mun suka cinkaye za mu yin azaba, sai su komo ma Allah madaukakin sarki su tuba daga sabo, amma kuma idan azaba ta jaye kuma za su sake dawowa. To sai Allah ya ce to ku ba gudu, ku dawo zuwa ga gidaddajin da muka yi muku da ni'imomin da muka baku, lalle za mu tambayi ku akan ni'imar da muka baku a ranar tashin alƙiyama. Summa la tusaluna yawma izin anin na'im. Na mutai.
قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين.
Qalu, sai su kama cewa ya wailana, ya kai mu, inna kunna zalimin, hakika mu mun kasance mun yi zalunci. Wannan itarafu bi zunubihim hatta la yanfa'uhum zalika, suna faɗin wannan da laihukan su amma bai da amfani. Lokacin da zaka cewa kun yi zalunci, yanzu nan kana cikin zalunci ka ki bari, amma ka ce yanzu kun yi zalunci, bayan kuma zaluncin kuma ba tuba kai ba, to wannan magana ta wadda ba ta da amfani. Na'am.
فما زالت تلك دعواهم حتى جعلناهم حصيدا خامدين.
Allah ya ce fa ma zalat tilka da'awahum, wancan kiran da suke yi bai gushe ba, hatta ja'alnahum, sai da muka maishe su hasidan, girbabbu, khamidina, kuma suna abin bicewa, sun zamo tarihi kawai ba su ba. Na'am.
وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين.
Allah madaukakin sarki ya ce wa ma khalaqana sama, ba mu halicci sama ba, wal arda, ba mu halicci kasa ba, wa ma bainahuma, da abin da ya tsakankanin su, la'ibi na dan wasa. To kaga nan wai mu kula, Allah ya ce sama da ƙasa da duk abin da a tsakankanin su, Allah ya ce bai halicce su don wasa ba. Don haka kakka ɗauki wasa rayuwa, Allah ya baka gangar jiki don wasa. Kaga wani ya je ya yi awa guda, awa 2 yana kallon ƙwallo, wani gaba ɗaya ya je ya yi awa 3 yana motsa jiki. Allah ce ba don haka ne halicce ka, na halicce ka kawai don ibada. Kada kai da lokacin ibada yayi ka zamo gaba ɗaya wannan ibada ka shagaltu Da wani abu na harkar duniya. Na'am, law aradna.
لو أردنا أن نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا إن كنا فاعلين.
To law aradna, inda muna so, in ji Allah, an nattakhiza lahawan, mu riƙi wasa, lattakhaznahu min ladunna, da mu karan kan mu za mu cewa ayi wasa. Inda manuwar talittan mu da Allah ya yi don ayi wasa, Allah ce to za mu riƙi wasan nan wato tsakankanin mu da ku. Allah ya madaukakin sarki, lattakhaznahu min ladunna in kunna fa'ilin, in har mun kasance za mu aikatawa, to za mu riƙi wasa a wajen mu. Na'am.
بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون.
Bal ba haka ba ne, na qadhibu bil haqqi, muna kada gaskiya, alal batili, akan ƙarya. Allah yana ɗora gaskiya akan ƙarya, waton sai fa yadmaguhu, sai ta murƙushe ta, fa iza huwa zahiqun, sai ga ƙaryar tana gudu. Walakumul wailu mimma tasifun, kuna da halaka ga abin da kuke siffanta Allah na 'ya'ya, da kuma siffanta Allah mala'iku ɗiya ne na Allah, da kuma siffanta da kuke wa Allah madaukakin sarki shi na da abokan tarayya. To ranar tashin alkiyama kuna da azaba akan wannan. Allah ya kare mu. To kun ga yanzu cewa Allah na ɗora gaskiya akan ƙarya. Wani lokaci gaskiya tana ɗan daɗewa, a ɗan wahala kayan a fahimce ka. Wani lokaci da wuri kila gaskiya sai ta bayyana a fara ganewa. To amma dai Allah madaukakin sarki ya yi alkawari babu da za a yi ƙarya ta kasance tana saman me, tana saman gaskiya. Duk inda an haga gaskiya, to insha Allah ita ce Allah zai ɗorawa akan ƙarya ko kulba daɗi. Na'am.
وله من في السماوات والأرض ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون.
To man fi samawati, duk waɗanda a cikin sammai, wal ardi, da kasai, wala huɗu suna ga Allah. Wa man indahu la yastakbiruna, waɗanda a wajen Allah kuma ba su girman kai, an ibadatihi, akan bauta tai, wala yastahsiruna, kuma ba su jan baya da baya wajen bauta ma Allah. Don haka waɗanda duk a cikin sama da ƙasa gaba ɗaya suna wa Allah da'a, ba su girman kai, sannan kuma ba su jan baya da baya a wajen bauta Allah. Saɓanin mu yanzu, ko ba haka ba? In ka ga mutum ma dai ya laƙe yana ta ibada masallaci, wata buƙata yake buƙata da ita, da buƙatar nan ta jaye, shikenan ba ka sake gani ne. Wani lokaci ma za a ga ya zama cikin 'yan kwamiti na gyara sahu, na ɗebo ruwan arwalla, na wasu abubuwa gaba ɗaya ya tare a yi ta abubuwa na ibada, amma da ijabar ta sabka za a ga ta jaye. Mutane da yawa waɗanda ke zuwa masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama da niyyar su yi ibada, amma kuma da ɗaukaka ta yi sai ga kuma wasu an rasa su cikin sahu. To zamanin Annabi ba akwai wanda ya zo ya ce bai ma musulunta, sai manzo Allah ya roƙan mai wadata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai wadata ta yi ka roƙi ruhin asiri. Ya ce ya Rasulullah, wadata ne. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya daga hannayensa mai albarka ya masa addu'a, sai ya dukiya. Bai taɓa yadda sallah ta kubce masa ba, saboda kullum a tanda da. To amma yanzu ya yi kuɗi, wanga kuɗin da ya yi, ya yi dukiya sosai. Sai ranar an kai sallah, sai an ka je yana ramka sallah can sahu na ƙarshe. Ya kun san an ka sallah masalla wanda bai iya samun rakawoyi ba, ai tashi da shi ya yi ciko. To sai an ka cimma yana ciko, Annabi ya waiwai kallai da sauran sahabbai, ya ce ina wani? An ce ya Garba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ai ga can cikin sahu. Ya ce to in ya kare a kira shi. Ya kare ramka sallah sai ya zo sun haka isa. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce shekarar ka 19 baka taba yadda da sallah ta wuce ba, to amma yanzu ya an kai? Sai ce wallahi Annabi, muna cikin lisahin abubuwa, abubuwan sun yawa, muna cikin lisahi mun shagaltu. Sai Annabi sai ya ce ai ba dukiya ne ka ji muku tsoro ba, son ina ji muku tsoron a baku dukiya ta yawa, ku kama matsaitsai ne ta halaka ku kamar ta halaka wannan sun haka bacci. Shikenan gobe ta yi aka yi sallah aka kare bai cikin sahu. Eh kware babu cikin sahu. Ina yake? Aka ce yana gida. Annabi ce a kiraye shi, aka kiraye shi. Ya zo, ya aka yi malam? Ce wallahi ko da ni tashi abubuwan sun yi lodin ya yi mai yawa. Eh, Annabi sa sama da ya ƙyale haka dai. Wata rana ya samu sallah, wata rana a rasa sallah, wata rana ya samu sallah, wata rana a rasa sallah. Da tahiya ta yi tahiya, sai rannan lokacin zakka yayi, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai ya aika aje a amso zakka wajensa. Ko da aka zo wajensa amso zakka, sai ce a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam muna cikin lisahi, abubuwan sai an tsaya an dan tantance abubuwa. Eh, a ga Annabi an kare lisahi za a kawo. Annabi sallallahu alaihi wasallam aka zo aka gaya masa. To bayan juyawar da su yan aiken su sa'i masu amsar zakka Juya wasu su koma, sai Allah ya kawo ayoyi cikin suratul Tauba: wala tu'jibka amwaluhum wala auladuhum, inna ma yuridu Allahu an yu'azzibahum biha wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun. Kada dukiyarsu da 'ya'yansu su baka shawa, Allah ya ba su ita don shi musu azaba. To shikenan, manzo sa asaba sai yanke hulɗa tsakankani ne da amsar zakka ko wani abu tsakankani. Don haka dukiya, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce madalla da dukiya ga mutumin kirki. Wato in dukiya ta zo ga wanda yake yana da kirki, rajulus salih, mutumin ƙwarai, to madalla da wannan dukiya. Ina zai kashe dukiyar nan? Zai kashe ta ga wuraren da Allah ke so. Kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ma nafa'ani malun kama nafa'ani malu Abi Bakar. Ba wata dukiya wadda ta amfanar da ni, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda dukiyar Sayyidina Abubakar ta amfanar da. Haka Annabi ya faɗi. Kaga ya amfana da dukiyar Sayyidina Abubakar, kuma manzo Allah ba ce ba, amma dai Abubakar ya sayi bayi manya kusan 21, waɗanda dukkanin su sahabbai ne yan aljanna. Abubakar ya ga ana yi musu azaba, ana gallaza musu azaba daban-daban, ya saye su ya yanta su gaba ɗaya. Gaba ɗaya sai suka waye gari manyan manyan sahabbai. Wannan dukiya ta shi kaga ta yi amfani, kamar yadda manzon Allah ya faɗi a cikin hadisi. Na'am, to ci gaba.
يسبحون الليل والنهار لا يفترون.
To su mala'iku yusabbihuna al-laila, suna tsarkake Allah cikin dare, wan nahara, kuma suna tsarkake Allah cikin yini, la yafturuna, ba su yankewa. Ko yaushe mala'iku cikin tasbihi suke, babu ranar da ba su ambaton Allah. In sahiya ta waye, cikin ambaton Allah. In sama in marece yayi, cikin ambaton Allah. Kullun suna cikin tasbihi. Shine sa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addatis sama wa huqa an ta'idda ma fiha mawdi'u arba'u asabi'a illa wa fihi malakun qa'imun wa raki'un wa sajid. Sama ta yi ƙara, sama ta yi ƙaƙa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ko sama ya kamata ko ta yi ƙaƙa, ya kamata sama ta yi ƙara, domin babu inda za a yi taka guda cikin sama gaba ɗaya, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, face za a yi takan nan saman mala'iki, wani na tsaye na sallah, wani na ruku'i, wani na sujuda. Gaba ɗaya duk cikin sama ibada ake yi. Ba ma sabanin mummuna kai yanzu in sallah da haka ba kana ganin minti 5 ko minti 10 sai aka gaba ɗaya an ja dogo sura. Ku diba, manzo sallallahu alaihi bai da lafiya, yayi sallar magariba ya ja suratul A'raf aya 100 da kusan 90 da wani abu. Bai da lafiya. Shi ne sa Abdullahi dan Mas'ud ya ce na bi manzo Allah sallar dare, cire kaɗan da an yi mugun abu. Aka tambaye shi mi an mugun abu, ya ce in ba annabi ya ta sallah ya ja doguwar sura ya ƙi ruku'i, mugun abu ne ko manzon Allah na dare yana sallah kana kwana, ba ƙaramin mugun abu na ba ƙaramin hasara bace. Yace sai na daure. Yace ya ja suratul Baqara aya 286 sai da ya sabke ta kaf, ijihi kusan huɗu yana tsaye, kuma kira'a a hankali ba sauri ya kai ba, kuma tare da tajwidi. Kuma in ya kai aya da inda ya kamata a tsaya a yi addu'a sai ya tsaya ya addu'a. In ya kai inda ya kamata a nemi tsari sai ya tsaya ya nemi tsari. Ya ƙara suratul Baqara, ne ce to kila annabi zai yi ruku'i cikin ta, sai ya jawo suratul Ali Imran aya 200. Sallar dare kaga aya 286 ga aya 200, kaga aya 486, sura biyu. Manzon Allah maimakon ya yi ruku'i kuma sai ya ja suratul Nisa'i aya 180 da wani abu, ga kusan aya 600, ijihi 11 manzon Allah ya tsaye ga raka guda, ijihi 11. Nafila, nafila ake ne. Shi ne sa Abdullahi dan Mas'ud ya ce ciri kaɗan da an yi mugun abu, na bi shi sallah ni ya ruku'i bai ruku'i. An ce wata mata daga cikin yan uwan Nana Aisha, Asma'u, ko da ta zo gidan manzo sallallahu alaihi wasallam sai ta cimma ana sallar shahewar rana. Ita sallar shahewar rana babu sallar da ta hita wahala duk sallolin nafil, don ita ruku'i biyu gare ta, Fatiha da suratul Baqara gaba ɗai. Sannan in kai ruku'i da kai tsayewa, in kai awa 3 tsaye haka zaka ruku'i na awa 3. In ka ɗauka ko daga ruku'i kuma ba sujuda za ka yi, za ka sake karanta Fatiha da suratul Ali Imran. Asma'u ta zo ziyara ganin ƴan uwarta Nana Aisha, sai ta cimma ana wannan sallah, sai ta buge ta, ta ga ba lokacin sallah, ta buge cinyar ta, mi ake ciki? Ba ashara bi ra'siha an fi sama, sai ta ce ta dibi sama, ta yi mata ishara haka. Ko da ta kalli sama, lalle rana akwai matsala. Sai dai ita ma ta yi arwalla, sai ta jona. To jona wanda ta yi gaba ɗaya ba a daɗe ba sai ga ta ta faɗi tana kakarin mutuwa, ta faɗi ta suma. Nana Aisha dole sai ta sallama sallah, sai ta fuskance ta. Bayan ta dan harhado ta ce mata sai da sai ita ta wuce ba ta iya sallah. Da haka kun ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nana Aisha da yawa tana cewa ka zauna ka yi ta kwanan ka, Allah ya gafarta ma zunubi ka wanda ka yi da waɗanda za ka yi. Sai ce afala akuna abdan shakuran, ba zan zama bawa mai gode ma Allah ba don Allah ya gafarta min sai in yi ta kwana. Ai wannan sallar da nake yi gode ma Allah ne akan gafarar da Allah ya mini a ranar tashin alkiyama.
To kai ga baka ma san matsayinka ba, baka ma san da ayi da kai ba lahira. Duk dai tsammani ne, amma kuma in ka kai bolum din hanka ka kwanta baka tashi sai sai. Wannan yana cikin kurakuran da muke yi, Allah ka ba mu ikon gyara. To ci gaba. Yusabbihuna al-laila wan nahar, mala'iku suna tasbihi ga Allah da daddare da yini, la yafturuna, ba su yankewa, kullun cikin ambaton Allah suke. Na'am.
أم اتخذوا آلهة من الأرض هم ينشرون.
Allah ce amittahadu, koko sun riƙe alihatan abin bauta, min al-ardi, a cikin ƙasa, hum, su waɗannan abin bauta, yunshiruna, su suke yaɗawa, su suke so. Wannan gaba ɗaya ana bayani ne akan waton kafirai sun riƙe abin bauta, kuma shine suke ganin kamar su za su taimaka musu a wajen bautar su. Shine Allah ya ce to suna ganin abin bautan nan su za su yaɗa su a ran tashin alƙiyama su shigar da su aljanna. Law kana fihi ma alihatun.
لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا فسبحان الله رب العرش عما يصفون.
To law kana fihi ma, da ya kasance tsakankanin su sama da ƙasa akwai alihatun abin bauta, illallahu, kuma bayan Allah, la fasadata, da duk sun lalace. Inda Allah biyu ne da an samu matsala. Yan alloli biyu akwai matsala. Ba ganin ana samun matsala tsakankanin shugaban ƙasa da mataimaki? Wani lokaci gwamna da mataimaki a samu saɓani saboda kowa na tarayya da kowa ganin yake yana da iko. To yan Allah biyu akwai matsala in ji Allah. Allah ya ce da kai ne da akwai Allah tsakankanin sama da ƙasa bayana, ya ce da allolin an samu matsala. Wanga na iya ba da umarni ya ce ba haka yake so ba, ga umarnin da zai ba su. Wani na ya ce zai yi ruwan sama yau, guda ya ce a'a, shi ko ruwan wuta za shi. Wani ya ce baƙaƙen ga sun yi yawa, ya kamata a rede su a kawo jajjaye. Wani ya ce yau yini yake so, wani ya ce dare yake so, wani ya ce yau kaza yake so, wani ya ce to Allah guda ne. Shine sai akwai Allah biyu da sun samu saɓani. Fa subhanallahi, Allah ya ce tsarki ya tabbatar ma Allah rabbil arshi, ubangijin al'arshi ne, amma ya sifuna ga abin da suke siffanta shi na abin bauta kuma bayan Allah. La yusalu amma yafalu.
لا يسأل عما يفعل وهم يسألون.
To la yusalu amma yafalu, ba a tambaya Allah aikin da yi. In Allah ya aiki baka tambaya. Shine sai in azaba sai ya ce wala yakhafu uqbaha, baya jin tsoron abin da zai biyo a baya. To la yusalu amma yafalu, ba a tambaya Allah aikin da yayi. Duk aikin da Allah ya aikata ba a tambaya ce, wahum yusalun. Amma su mutane za a tambaye su, ku za a tambaye ku aikin da kuka yi, amma shi Allah ba za a tambaye shi. Wannan wani mutum aka tambaye shi, iska ya taso sosai sai ya rode ya roshe mai gida, sai gidan ya hwaɗi, ana zuwa a yi mai jaje, sai aka gaisa. Bayan an gaisa aka ce a'a Alhaji, haka Allah ya kaddara. A ce ka dai gani. Ce to ka yi hankuri, abubuwan ga shi ya alheri gare ka. Ce a fahimta ka ko? Sai ce ai wannan gyara na iska yi. Sai ce a'a, iska kan bai gyara ba, ya ɓanna. To shi na da an ka zo an ka tambayi wani malami wagga maganar da ya yi, sai ce ai maganar da ya yi daidai ne, akwai iska na azaba, akwai iska na rahama. Iska na azaba ai adawa da shi an ka halaka su. Duk inda ka ga rihun babu alifin da lamun cikin Alkur'ani, to iskan azaba ne. Amma duk inda ka ga arrihu aka samu ma'arifa da alifin da lam ko arriyahu, to iska ne na daɗi, iska ne na jin daɗi wanda ke bugawa mutane suna jin daɗin shaƙa wannan iska. Don haka abin da dai manzo sa sama ya hana shi, iska ba a zagi ne. La tasubbu riha fa innaha musakhkhara. Manzo sa sama ya ce kaza ku zaki iska domin shi iska aiko shi akai. Tati bil rahama wa tati bil azab. Wani lokaci ya zo da rahama, wani lokaci ya zo da azaba. Don haka in yayi azaba ya roshe gida, ba a cewa yayi gyara, don ba gyara na ya roshe shi. Don haka ba laihi ba ne in ya roshe gida a ce ya roshe, amma dai kai an hana ka musulmi ka zagi mi, ka zagi iska. Shine sa manzo sallallahu alaihi duk lokacin da ya ga hadari bai kwana. Da ya ga hadari ya shiga cikin gida ya fito, annabi yana addu'a: Allahumma inni as'aluka khairaha, ya Allah ina roƙon alherinka, wa khairu ma umirat bihi, da abin da ka umarce shi, wa khairu ma ursilat bihi, da alherin da ka aiko shi da shi, wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma umirat bihi wa sharri ma ursilat bihi. Ina roƙon Allah tsari daga sharrin wannan iska da sharrin abin da ka umarce shi da sharrin aikuwar da kai. Kenan iska akwai na sharri, akwai na mi, akwai na alkhairi. Na mutum.
أم اتخذوا من دونه آلهة قل هاتوا برهانكم هذا ذكر من معي وذكر من قبلي بل أكثرهم لا يعلمون الحق فهم معرضون.
Na'am.
وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا سبحانه بل عباد مكرمون.
Am ittakhazu, ko sun riƙe alihatan, abin bauta, min dunihi, kuma bayan Allah. In sun riƙe abin bauta kuma bayan Allah, kulka ce hatu burhanakum, to ku zo da hujjojinku, ku zo da hujjarku na riƙon abin bauta kuma bayan Allah. Hadha dhikru man ma'i wa dhikrun man qabli, wannan shine ambaton da wanda yake tare da ni da kuma ambaton waɗanda suke gabani na. Bal aksaruhum la ya'lamun, mafi yawan su ba zamo masu ilimi ba, su masu bauta. Nan zikiru man ma'i ana nuhin littafan da suka gabata, zikiru man qabli ana nuhin littafan man ba'di, waɗanda suke baya, littafan da suke baya da kuma littafan da suke gabata. To ku zo da hujjoji, mu zo da hujja, sai a zo a zauna, mi a hujja ku na bautar wani Allah? Allah madaukakin sarki ya ce la bal aksaruhum la ya'lamuna al-haqqa, mafi yawan su ba su san gaskiya ba, fahum muridun, suna kauda kai akan gaskiya. Allah ya kare mu. Wa ma arsalna min qablika, Allah ce ba mu aika gabaninka min rasulin, na wani manzo, illa nuhi ilaihi, face mun yi wahayi zuwa ga shi manzon nan ya gaya mu al'umma ce annahu la ilaha illa ana, ba abin bauta na gaskiya sai ni, fa abuduni, abota mini ni kadai. Kowane ba annabi Allah ya aiko, to sai ya faɗa mu annabin nan ya gaya mu al'umma ce Allah kadai ake bauta, ba a haɗa kowa da Allah. Wa qalu takhadha ar-rahmanu walada, ai sun ce Allah na da ɗa, shine sai suka ce annabi Isa Allah, wasu suka ce Uzairu Allah, wasu suka ce Maryam ma Allah, wasu suka ce a Maryam mata Allah, shi Allah Allah, Uzairu dan Allah, wasu suka ce shi dai Isa Allah, Maryam Allah, Allah Allah. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, wanda suka kira Allah ɗayan uku sun kafirta. Allah ya kare mu. To sun riƙe ubangiji yana da Allah ce subhana, tsarki ya tabbatar ma Allah, tanzihan amma la yalika lahu, tsarkake Allah ga abin da bai dace gare shi ba. Bal ibadun mukramuna, a'a su ne mala'iku bayi ne abin girmamawa, ba ɗaya ne na Allah ba mata, sannan ba kuma wato 'ya'yan Allah ne maza ba, a'a bayi ne abin girmamawa. Na'am.
لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون.
Duk abin da Allah bai sa mala'iku ba su yi, shine Allah ce la yasbiqunahu bil qawli, ba su rigaya Allah wajen magana. In Allah yayi magana to sai su faɗi, in Allah bai yi magana ba kuma ba su rigaya Allah su yi su bulbaka. Wa hum bi amrihi amalun, kuma akan umurnin Allah shine suke aikata. Shine sa manzo sallallahu alaihi da ya zo sama amzo sallah, da ya kai wani wuri da shi da Jibrilu nan sun ka tsaya. Buraka da manzo Allah ya zo da ita, buraka Jibrilu ya hayo ta, wato tana aza kawar ta iyaka ganin kamar da alƙali ya kawo cikin Ashfa bi ta'rifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Da manzo Allah Jibrilu ya hito, ya ce manzo Allah ya fito, manzo Allah ya fito, sai ce to Allah ya aiko yana kiran ka, ya ce ka zo yana biɗakka. Manzo sai a sama sai ya zo sai ya hau wannan buraka, sai ta daga kawahunta na baya sai ta zumbule manzon Allah ƙasa, sai manzon Allah ya hwade har yayi tasgade ya jimu. To shine sai Jibrilu ya mata magana ya ce a abi Muhammadun taf'alu haka, da Muhammadu kike aikata haka? Fa ma rakibuki ahadun gairu, ba wani mutum guda wanda ya hauki wanda kai darajar Muhammadu sallallahu alaihi. Aka ce to ita wannan buraka magana da Jibrilu ya mata farfar da araka sai ta zubar da zuha saboda tsoro da tashin hankali. To sai manzo sai sama ya hau buraka. Tahiyar da za a yi shekara 3500, manzo Allah ya yi tahiyar bayan magariba kuma ba a yi su bayan bai dawo. Kaga wani abu sai Allah, ko ba haka ba? Subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu. To kaga haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya tahi. To Jibrilu akwai wani wuri da ya kai sai ya tsaya, Sidratul Muntaha, da ya kai wurin sai ya tsaya. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mai Jibrilu, kai an jagora, kai ne dan jamakahi, to kuma ka kawo nan ka tsaya. Sai ce duk talittar da Allah ya yi a duniya, mala'ikun da ka sani da waɗanda baka sani ba, ni ne shugabansu. Kuma duk mala'ikun da Allah ya halitta a duniya, babu mala'ikin da ya kai matsayina da ƙarhina. Saboda kaga fiffike na ƙwara 600, ƙwara guda in ne buɗe shi yana mahi duniya. Ya ce matsayina Allah bai taɓa ce in wuce nan ba, kuma ban taɓa wuce nan ba, nan ya tsaye sani. Sai ce to shi ya ce ka kama hanya ka tahi, Allah ya aiko yana kiran kai ta tahiya, kai ta tahiya Sidratul Muntaha. Manzo Allah haka yayi ta tahiya, ta tahiya, har sai da ya kai wani wuri sai ji an kiraye shi, an kiraye shi, ya ji sauti ko ina yana fuskantar gaggan jiki ne ko ina. Yanzu magana da nake ne masu fesin dina suke jin magana ta, amma shi sautin ubangiji ya ji shi ko ina. Shine Aliyu Maman Gizariya ko ya waƙi rabbana ya kira ka kaje Wurin da ba wanda ya je ko a zo shi cikin mazaje, kai da takalminka ka je kaga Allah ba da shamaki. Nan na manzo sallallahu alaihi wasallam Allah ya mai gayya kira, ya ce an baka sallah 50, ka je da kai da al'umma ka koyi sallah 50. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya dawo wajen Annabi Musa alaihi salam. Annabi Musa ya ce ya kai da Ubangiji? Sai ce Ubangiji ya bani sallah 50. Sai ce ka je ka roki Allah a sassabta, wallahi al'umma ka ba su iya sallah 50. Fas'alhu tahfif, ka roki Allah sassabci, inna ummatika la yastati'una zalik, al'umma ka ba su iya sallah 50. Ji Annabi Musa kamar ya zamani da muwa, kamar ya san yan Najeriya, ya ce ba mu iya sallah 50. Sai ce wa inni alajtu bani Isra'ila ashaddul mu'alaja, na yi hulɗa da bani Isra'ila sun yi al'umma ka ƙarfi da tsauri, mahi tsananin hulɗa, wallahi ba su iya sallah 50 balantana al'umma ka. Je ka roƙi ka ce Allah ya rage. Shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo ya roƙi Allah a rage. Allah ya ce an rage 5 cikin 50, an ba shi 45. Dawo wajen Annabi Musa ya ce ya kai da Allah? Ya ce Allah ya ce a rage, an rage 5. Ya ce ai ba su iya 45, a koma a rage. Annabi Musa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Annabi Musa in ya zo nan ya mai sai ya zo wajen Allah ya ce a rage, har aka rage salloli har suka zama salloli guda 5. Yana tawa ya ce to yanzu dai an kawo sallah 5 an ka ba mu. Sai ce ah, ka je ka ce a rage, al'umma ka ba su iya sallah 5. Sai ce ina roki Allah ya rage hatta sta hayatu minhu, har ina jin kunya daga Allah. Akwai kunya yanzu in kuma in ce ma. Ya ce ai matsayinka in ka ce a ɗauke sallah ma ana ɗaukewa, wani mukami na ka samu, ka tahi ka ce a rage. Sai ce a to yana magana da Annabi Musa, sai ya ji magana Allah. Sai Allah ya ce amdaitu faridati, na zartar da farillata. Sallah 50 ɗin na hamsuna bi hamsin ma yubaddalu qawlu ladayya. Ku te ku yi sallah 5 ɗin zan ba ku lada 50, ni ini magana ban hurhura ta. Sai ya ji wannan sako daga Allah. Don haka a tai a yi sallah 5, amma Allah zai ba da lada 50 akan waɗannan salloli guda 5. Kowace sallah Allah zai ba da, in Allah ya magana bai hurhura ta, ma yubaddalu qawlu ladayya. Sai ya ji wannan magana, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya gangaro. To mu taimaka.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يشفعون إلا لمن ارتضى. ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون.
To ya alamu, Allah yana sane da ma baina aidihim, abin da a tsakankanin su, wa ma khalfahum, da abin da abbayan su, Allah yana sane da shi, su mala'iku da mutane gaba ɗaya. Wala yashfa'una, kuma su ba za su nemi ceto ba, illa liman irtada, sai ga wanda Allah ya yarda da shi. Shine sa ranar alkiyama wannan za su yin ceto wanda Allah ya yarda ya ceto. Allah ka sa muna cikin su. In Allah ya yarda da kai sai ya ce ka ceci wani, ka ceci wani, ka ceci wani. Kuma wannan da zaka ceto wanda Allah madaukakin sarki shi ma ya yarda da shi ka cece ni. Allah ka yarda da mu. Allah ce wahum min khashyatihi mushfiqun, su suna masu hirgita a cikin tsoron Allah a ranar tashin alkiyama. Na'am.
ومن يقل منهم إني إله من دونه فذلك نجزيه جهنم كذلك نجزي الظالمين.
To man yaqul minhum, duk wanda ya faɗi cikin su, inni ilahun, ya ce shi abin bauta ne, min dunihi, kuma bayan Allah, fazalika najzihi jahannam. Allah ce to wannan za mu saka masa da wutar jahannama. Kadhalika najzi zalimin, kamar haka muke saka makafirai ranar tashin alkiyama. Akan mi Allah zai saka makafirai da wutar jahannama? Saboda sun ce Allah kuma sun hada Allah da wani wajen bauta, ba tsaya bauta guda ba, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ayyana. Abinda mun karanta daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓin halci Allah ka yafe muna, ka shahe kuskure nan a cikin zukatanmu da littafanmu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.